Tawan. Ki ma kin san babu yadda za a yi ina cikin garin nan da raina da lafiya ta haka kawai ba tare da wani dalilin ki zuwa gunki ba. Ai kin san ba zai yi ba.
To sai dai kullum kan ga min waya, ba zan kanka ba. Sai dai ba zan ganka ba, sai dai nan ga jin muryarka ta waya. A ba kama ka san ba zan ji daɗi ba.
Idan har baki manta ba, kin san cewa fa aiki nake nema. Kullum yau ni ne wannan ma'aikata, gobe ni ne wannan, kullum aikin kenan. Faɗi tashi dai muna ta faman yi dai har Allah ya sa a dace.
Ubangiji Allah ya sa a dace. Na ji daɗi to ai ka san abu kaman bayani ba shi yasa.
Hajiya Fadilatu. Ƙawata kenan.
San da zuwa.
Ina yini?
Su Fadila kenan, ashe kina nan?
Wallahi ina nan, addu'an da nake kullum Ubangijin Allah ya nuna mana ranar bikin ku. Mu zo mu sha biki.
Ai wannan lokaci na bikin mu shi kawai nake jira.
To ba matsala, bara in shiga ciki.
To shikenan, sai na shigo.
Bye bye.
Ina ganin abin da ya kamata a yi tun da kin yi baƙuwa bai kamata ki batta ba gaskiya. Ki je ki saurare ta bayan magariba ko isha zan dawo.
To ina fa jiran ka wallahi kan na ji shiru.
Kar ki ji komai, zan dawo.
Na'am. Ka san ni ba abin da sake nan.
Eh.
Kaga na damu da lokacin zuwan ci abinci a nan. To ni dole ba san shi ba.
Saboda me fa?
Alai Nura, bari kawai. Wai magana wani wai girki, wani a sa gishiri ya ji abinci, a yi girkin yadda ya kamata, ni ban san shi ba. Yarinyar nan ba abin ta iya. Ita bata san komai ba, tsafta arziki bata iya ba, girkin bata iya ba. Ga ba wani tarayya ta arziki. Na rasa yadda zan yi da yarinyar nan wallahi tallahi. Matsala ce babu a gidana ina gaya maka.
Shi yasa da safe sai ga ka fito ka ce wani sa'in baka karya ba. Ka san yaro kamar tinkiya ke sai a hankali ana rarrashin sa ana rarrashin sa har ake samu ya girma.
To ba za a wato fasa ba.
Eh.
Allah ya sa ta gane. Allah ya sa kuma ta gyaru.
Amin amin.
Ina wannan SB din zai kawo mana lemo mana.
Najasi za ka. Ka san an ce ya buɗe kes a nan da.
Kira shi.
SB! Najasi!
To me kika tsaya yi?
Wallahi na tsaya da shirya.
Wato abin da yasa na ce mu haɗa nan shine kin ga dai bikin mu ya rage saura sati 2. To ya kamata a ce duk wani shirye-shirye ya kamata mu yi shi mu gama yanzu kada lokaci ya yasa na ce mu haɗa domin ki gaya min me ya rage miki, in san me zan baki kuma ni ma kaina in je in gama abin da yake gaba.
Ai ni ba abin da ya rage, na sai komai. Umma ta riga ta ban kuɗi na sai komai, ta ce man akwai wani abin gaya mata.
Da gaske?
Ba ma na jin akwai komai.
To shikenan, inda kin ce haka gaskiya na gode. Allah ya saka wa Umma da alkhairi. Kin ga ta rage min wani nauyi ma a kaina da ya kamata in kashe kuɗi.
Umma mun gode, thank you sir.
Ka tabbatar wannan maganar da ka gaya min haka yake?
Wallahi Umma gaskiya, domin na yi bincike kuma na tabbatar da gaskiya abu.
To wai dama lullubin biri suke so su mana? To tabbas Allah ya fi su. Ya turo da iska ta yaye. To wallahi har in ina raye, Amira da ta auri yaron nan, to sai dai in bayan raina.
Wallahi na goyi bayan ki, ba inda za a yi ma'aji dangantaka da wani azaba.
Mira kake ne?
Amira, zo nan. Amira, ita ce ni a gurin ki.
Uwa, kuma me ke faruwa ne?
Tun da na haife ki Amira, cinki, shanki, suturarki, kwanciyar hankalinki, iliminki, duk ina ƙoƙarin baki su. To ni ma kuma yau rana ce wacce nake neman alfarma a gurin ki. Amira, so nake ki koma, ki je ki samu saurayinkin nan ki ci mishi mutunci ya fita a harkar.
Me ke faruwa? Nisa.
Saboda ba na son mu'amalar ki da shi.
Kin san har ga Allah, Umma na ƙaunar shi, kuma ni ma ina ƙaunar shi. Ba na son abin da zai bakanta miki a rayuwa. To za mu yi haka ne, muna so ki je ki ne mu jarraba mu gani. Su dai da gaske na son ki ko kuma a'a yarda da ke ki. Idan har da gaske na son ki, to idan kika mishi haka zai dawo ne ki. Idan ko bai neme ki ba, to yarda da ke ki gara ki rabu da shi. Saboda mu gaskiya ba mu samu da bakanta miki a rayuwa. Ko ba ka ba Umma?
To amma kuna ganin yin haka ba zai kawo wata matsala ko illa?
Inda yin haka zai kawo matsala, ba zan taɓa umurtan ki da ki ba.
Na san haka babu wata matsala.
Kuma duk abin da kike so zan yi.
Zai samu ka ciki. In haka ya fi wulaƙanta shi kuma sai je ga samar azaba.
Yawwa, yawwa, ina gajiya. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Yaya gidan? Ya mutanen gidan kuma? Madalla. Ke ce Khadija ko?
Lafiya?
A lafiya kalau.
Dan naka ban gane fuskan ba.
Eh, haka ne, gaskiya ne. Wato Khadija, abin da ya kawo ni. Ni dai gaskiyar magana, wato na yaba da hankalinki. Kuma na gamsu da kyawawan halayenki. To shine abin da ya sa ma na zo wajenki ba da komai saboda mu dan tattauna mu fahimci juna.
Alhaji, har yanzu ban fahimce ka ba, ban gane abin da kake nufi ba.
Ba wani abu nake nufi ba Khadija. Na ganki ne gaskiya ina so. Kuma ni ina son ki ne da aure. Don haka naga ya kamata in zo in same ki dan mu tattauna.
Haka ne Alhaji, na ji na gode kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amma a gaskiya ina da wanda nake so kuma shi son aura.
Khadija, ina ganin tunda har ba a kai ga daura auren ba, ai ina ganin ba matsala ba ne in kin ba wani dama shi ma ya fito.
Babu wata dama da zan ƙara ba wani ɗa namiji. Domin kuwa kowa riga san soyayyar mu kuma ta riga ta yi ƙarfi tsakanina da shi. Saboda haka dan Allah ka yi haƙuri. Sai an jima.
Amira, ya na ga kin fito babu sallama babu kuma wani annashuwa a fuskarki. Lafiya kuwa?
Me yasa to nake ba kike baka mamaki? A yau nake so ka gane. Wannan kujerar da kake so ka hau na mulki a cikin zuciyata wani ya riga ya zauna ya ɗari ɗari.
Ban gane me yake nufi ba.
To shikenan, tunda kanka baya ja ƙwaƙwalwar neman ka ci gaba. Ma'ana aure da ni da kai babu. In ce da yanzu ka gane. Ko har yanzu baka sake jiki da ni ba? Ko baka so na ne?
Amira, ba san ki ba ne ba na yi. Abin da nake gudu halin ku na mata. Domin a lokacin da namiji ya fito ya nuna muku cewa yana son ku, to a wannan lokacin za ku yi amfani da damar da kuke da shi ku ci mutuncinsa, ku taka shi. Wannan kaɗai abin da nake gudu kenan.
Sudes, ka yarda da ni. Ina son ka. Ba zan ci amanar ka. Ba cuta tsakanina da kai. Ina son ka. Ka ji?
Alhaji, ya kamata ka gane abin da nake nufi. Ni fa duk duniya na babu wanda nake so fiye da Hamisu. In har ka ga ban aure shi ba, sai dai idan shi ne ce ya fasa aure na ko kuma ya mutu.
To ai Khadija, ni fa ba ina cewa wai ki rabu da shi ba ne. Abin da nake cewa kawai, ni dai ki mun gurbi abin nan zuciyarki. Ai mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Alhaji, ya kamata mu daina yaudaran kanmu. Ya kamata ka fahimci abin da nake nufi. Ga mata nan da yawa a gari, za ka ma iya samun wacce ma tafi ni.
Khadija kenan. Na san da su. Na san su, na gan su iri-iri. Amma gaskiyar magana ni ba wacce ta kwanta min a zuciya sai ke. Shi yasa kawai ke ga na zo ina miki wannan bayanin.
Naji. Zan koma gida, dama an sani wani aiki ne.
To, a wannan ba damuwa, bari ina zuwa. Akwai sako da zo miki da shi a mota, bari in ɗauko miki.
Bashi.
Eh? A'a. Khadija kenan. To ban da abinki ai ba a mai da hannun kyauta ba.
A gaskiya ƙawata ina cikin wani hali. Samari ne suka sani a gaba ke har ma da manyan mutane. Duk kuma na rasa ya zan yi da su.
Maganar gaskiya, shawaran da zan baki.
Shi ne kaɗai. Ki faɗa wa Hamisu ya turo iyayensa. Duk abin da Allah ya hore masa ya zo a yi maganar bikin nan. Kin ga koke ma da kin huta.
Gaskiya ne. Gaskiya wannan shawara take babban shawara ce. Domin kuwa na gaji, wallahi na gaji.
Ya dai kamata. Amma dai ina fatan baki manta da bikin Asma'u ba.
Fadila kenan, ai da ba dan ki tuna min wallahi na manta.
Yau saura kwana 10 kacal.
Shi bikin nasu ya zo kusa. To, Allah nuna mana. Amin. Nuna kuma 'yan baya haka.
Abin da ke so kai shi ne ka fita daga harkar yata, domin ba sa'ar ka bace. Kai ana ka tsimbin rashin tunani irin naka, ka dubi gidan, ka dubi matsayinka, ka dubi matsayin gidanmu. Ya kama da wanda ya kamata kai ka zo ka saka a zuri'ar mu. Matsiya ta azzalumai da kusan me kuke yi ba, to baran gaya ma gaskiya, ka shaidi na kawo ma na ƙarshe, daga yau ka ƙara shiga harkar yata.
Amma Khalid, me ya zafi haka?
Idan ma baka sani ba za ka sani, amma wallahi gargaɗi na ƙarshe, idan na ƙara ganin ka da ƴar uwata.
Ban kwana yau ba zan dawo ba.
Dawo dawo sahibi kai yafiya.
Ni yau na barki dan kin ci amanata. Kin sare kuna zuciya fuska na kuka.
Yau yayi ban kwana dan kin ci amanarsa. Kin sare kora zuciya fuska na kuka.
Na baki amana amma kika yadawa. Ba na son kallon ki halin ki sanyawa. Rayuwar ki ki canza dan shi ne hangawa. Kin sani a ragaya zuciya raina yunkuna.
Yau yayi ban kwana dan kin ci amanarsa. Kin sare kora zuciya fuska na kuka.
Mace mai halin ki ban ƙaunar mi ganawa. Mace mai koyin halin ki Allahu ya shiryawa. Duniya ce wata ran za mu bar ta ki ganewa. Jaye daga gona kar ki sa raina ya sosawa.
Yau yayi ban kwana dan kin ci amanarsa. Kin sare kora zuciya fuska na kuka.
Kin nuna matsayina a yau na ganewa. Dan kin ci amana kin saka rai kokawa. Ke ce wace da zuciya ta ta yarjewa. Amma kika mance da wannan kika turewa.
Yau yayi ban kwana dan kin ci amanarsa. Kin sare kora zuciya fuska na kuka.
Na ji duk abin da kika ce, amma ni fa babban abin da har yanzu yake ɗaga min hankali shine maganar aure, da kin ga har yanzu ban samu aiki ba.
Ni abin da nake so a Hamisu, iyaye su shiga magana, haka tsaye da magana, haka ai sai ya fi.
Ni ma tuntuni ina so hakan ta kasance, to amma duk lokacin da na taso da wannan maganar a gida sai a ce na bari na samu aiki tukunna.
Haka ne, ai samun aikin ya fi. Amma ni abin da nake so, iyayenka su zo gurin iyayena tsaye da magana. Haka komai daren daɗewa ne zan iya jiran ka, ba da ruwa zan yi ba.
A shikenan Khadija, zan sanar da su. Dan gaskiya ba zan so a ce an waye gari wani ya aure ki ba ni ba. Wannan lokacin ba na fatan Allah ya kawo shi.
Haka ne, ai ma ba zan so a ce wata ta aure ka ba in har ba ni ba ce.